Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan shiri namu na ra'ayoyin masu sauraro. Da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Kuna tare da Abba Effects. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara shirin ne ta hanyar karanto ra'ayoyinku akan muhawarar da muka bayar jiya a wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels. Akan wannan shahararren littafi mai suna Nihad Tsananin Ƙiyayya, inda muka ce wai tsakanin Umma da Anty Hassana wace ce tafi tsantsar makirci da mugunta? Wanda kuma yanzu da izinin Allah za mu karanto ra'ayoyinku kamar yadda kuka bayar. Amma kafin nan, kada dai ku manta, kamar yadda kullum nake jaddada muku, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, to ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna godiya, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Amin summa amin. Saƙon farko dai ya fito ne daga hannun Maman Abdul Saudiya, inda take cewa, haba Abba, kai ma ai ka san in dai munafunci ne da makirci da hassada, to wallahi number one baƙar ƙadara kenan. Anti Hassana magulmaciya, makira, annamimi, dukkaninsu Ubangiji ya mana tsari da irin halayensu, har da Umman. Muna godiya sosai da sosai. Inda saƙo na biyu kuma ya fito ne daga hannun Maryam Ishaq, inda take cewa tabɗin ai babbar ai Umma ce ta wuce duka ma. Umma ta fi mugunta, ƙeta, makirci, munafunci, cin amana, yaudara da hassada duk nata, ba kishi ba ne. Anty Hassana kuma ita kuma ƙyashi, son kai, hassada da kishi ke damunta. To muna godiya sosai da sosai. Inda Hubiyana ta ce Umma ta fi Hassana mugunta mana, da fatan dai na karanta sunan daidai. Inda Maman Amira ita ma ta ce Umma kawai. To muna godiya sosai da sosai, Maman Amira. Inda Ramlat Yakubu ma ta ce Umma ta fi mugunta. Hajjan Auwal ma ta ce a gaskiya Umma ta fi, domin ta nuna mata cewa tana son ta kamar wacce ta haifa, duk sabida makirci, gaskiya ta yi butulci. Allah kai mana tsari da masu hali irin nasu. Amma daga Umma har Anty Hassana dukansu ba sauƙi. To muna godiya sosai da sosai. Hamza Faruk ya ce Umma ta fi. Muna godiya, Malam Hamza. Inda Asma'u Buba ma ta ce Umma ta fi makirci. Allah ka raba mu da irin su Umma. Amin summa amin. Inda Bilkisu Yusuf take cewa dukkaninsu mugaye ne wallahi, sai dai kamar na Umma ya fi, tunda ita a cikin soyayya da munafurci ta cuci Nihad. To muna godiya, Malama Bilkisu. Inda Abu Nusaiba yake cewa a gaskiya Umma ai babbar shaiɗaniya ce. Muna godiya. Adawiya Mahmud ta ce Umma ta fi Hassana makirci da mugunta. Saƙo na gaba ya fito daga Fatima Khalil Gaski, ta ce gaskiya a nawa ganin Umma ta fi Hassana, har yanzu Umma ba wanda ya gane fuskarta. Ai kam dai haka ne, amma kuma zan iya cewa gashi nan dai ta yanke jiki ta faɗi saboda mugunta. Inda Amina Babagana Usman take cewa dukkaninsu fa ba sauƙi. Aishatu Ibrahim ita ma ta ce Umma. ‘Yan uwa, kada dai ku manta kuna tare da Duniyar Hausa Novels tare da ni Abba Effects, wanda nake karanto saƙonninku a kan muhawara tsakanin Umma da Anty Hassana wace ce tafi mugunta. Yanzu kuma za mu karɓi saƙonni masu audio Waɗanda suka aiko mana ra'ayoyinsu ta hanyar magana a cikin group ɗinmu na WhatsApp mai suna Nihad Fans. Yanzu yanzu za mu gabatar muku da saƙonninku kuma. Muna godiya da fatan Allah Ubangiji ya bar zumunci. Amin summa amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kuke yan gidan nan? To masha Allah, fata an shiga dare lafiya. Masha Allah, to a gurguje. Gaskiya Umma tafi. Saboda ita Hassana, ita namiji ne, shi namiji duk yanda aka illata shi da dama akan mace. Ita wannan mace ce, ita wannan take neman ta illata wannan. Shi kuma ita kuma wancan namiji ne. Su duka dai abun ba daɗi, amma dai amma ni na ga gara Hassana da wancan. Da wancan Umma. To ina gaishe ku na fata alkhairi insha Allah. Ni dai na ra'ayi haka ni dai na ga Umma ta fi illa da yawa sosai ita. Saboda ita mace take tana illatarwa. Subhanallah, su duka dai ba daɗi. Ka illata duk ɗan ba daɗi, amma dai ba kamar wanda yake son ya illata mace ba. Eh wallahi, to ina gaishe ku na fatan alkhairi insha Allah. Rahanatu Shehu ce insha Allah.
To Malama Rahanatu, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai saƙon da ya fito daga wajen Malam Mukutar, inda shi kuma yake cewa.
Assalamu alaikum. To, a gaskiya gefen mugunta Umma bata kyauta ba ko kaɗan. Amma mugunta duba ake yi a gani. Wa yake yin mugunta da dalili don an taɓa shi, wa kuma yake yin mugunta haka kawai don baƙar ƙeta? Hassana ita ce baƙar maƙetaciya fa, wadda take yin mugunta kawai don ƙeta. Amma Umma ita an taɓa ta ne tsakani da Allah. Idan muka dubi tarihin Annabi Yusuf, tsananin son da baban Annabi Yusuf yake wa Annabi Yusuf, har yasa ‘yan uwansa suka fahimci cewa ana nuna bambanci a kansu ba. Ga tarihi nan ya zo. Ainihi su ba ruwansu da matsalar wai don Annabi Yusuf ba uwarsu ɗaya ba, shi yasa ba san shi ba, shi ba ne. A'a, me yasa babansu yake fifita Annabi Yusuf a kansu? To haka ita ma Nihad haka ta samu ba. Mahaifin Nihad ya yi ita Nihad akan ɗiyan Umma. Kuma ɗiyan Umman da waɗanda suke nan Nihad ne da wanda suke ƙannan Nihad ne kawai ya fifita Nihad. Ita waccan ta gidan aure fa, da za ta yi aure fa, kayan aure ake son a saya mata, ya ce baya da kuɗi, amma ya biya ma Nihad kuɗi a American University. Aka zo aka ɗauki wanda suke tsaran Nihad ce aka kai ta Za'i biyu Zaria, aka ɗauki Nihad aka kai American University. Kuma Umma fa zuciyarta fa ba kashi ba ne ba, ita ma tsoka ce. Saboda haka Umma idan ta yi ƙeta ko ta yi hasada, gaskiya taɓa ta aka yi, magana ta gaskiya taɓa ta aka yi. Kuma idan dai 'ya'yan annabawa su ma an taɓa su sun kasa haƙuri, balle Umma. Saboda haka Umma, ta yi ƙeta, ta yi hasada, amma an taɓa ta ne. Amma ita Hassana ba taɓin da aka yi mata, maƙetaciya ce kawai ta inna lillahi. Saboda haka ni a nan a gani na gaskiya Hassana ta fi zama maƙetaciya. Dan idan muka duba, ai 'ya'yan ƙannan Nihad ɗin su Amina da sauransu, ai Umma tsakanin da Allah take riƙon su, ba ta ƙeta su. Amma Nihad ce kawai Umma ba ta so, saboda me? Saboda ana nuna tsantsar bambanci tsakanin Nihad da sauran 'ya'yanta. Amma sauran ƙannan Nihad wanda suke ba, wanda suke 'ya'yan maman Nihad kenan, ai Umma ba mun da matsala da su ba. So in dai Umma za ta yi wa Nihad ƙeta saboda tsantsar bambancin da babansu yake nunawa, to a nan iyaye maza, ma'ana ubannai, su san yadda za su so 'ya'yansu. Ni da za ka so ɗanka, kada ka taɓa yadda ka nuna bambanci bayyane har mutane su fahimci cewa ka fifita shi akan saura. Hakan yana jawo hasada. Saboda haka iyaye maza ya kamata su kula su san yadda za su yi.
To muna godiya Malam Mukutar. Bari kuma mu je ga saƙo na gaba.
Salamu alaikum. In dai aka ce maganar mugunta ake nema, ai ta ƙare a kan Umma. Umma fa ne har tun tana da shekara 3 ta ɗauke ta. Ashe duk ba da zuciya ɗaya ta ɗauke ta ba, take makirci, take makirci, take sa ta abubuwa. Ba don ma Allah Ubangiji ne mijin tausayin bawa ba.
Ya dubi idonta da idon ma'aifiyarta ya kare ta a abubuwan da Umma take sa ta, ai bata so ta tsaya iya haka ba. To yanzu kuma baƙin ciki yau shi zai katta. Ga can tata 'yar tun daga aure wata 2 ana miji iya ta ruburbuɗa, yanzu ma na ji tsohuwa daga asibiti, police station suke ko asibiti. Kuma ga ɗaya namijin ima ya gamu da matsala ba Faruk ba. To in ana ƙaƙaran mugunta ma ta ƙare akan Umma, tun mutum iya shekara 3 ba da zuciya ɗaya ba, ta ko'ina da ko'ina ba inda za a gane, ba alamar da za a gane, ba dan yanzu Allah Ubangiji ya nuna ba, su jirayi sakamako. Umma ta fi mugunta. Iwa Umma ta fi mugun nufi a nawa ra'ayin. Daga Lami Muhammad.
To Hajiya Lami, muna godiya sosai da sosai da wannan ra'ayi naki na cewa Umma ta fi Anty Hassana mugunta. Kai, Umma dai kin tara fa abubuwa da kanki, sai ki jirayi sakamako. Saƙo na gaba ya fito ne daga wajen Maimuni Yarima, inda take cewa tab, ai Umma ta fi Anty Hassana mugunta, ta fi ta makirci saboda da soyayya take yaudarar Nihad. Ita kuma Anty Hassana ƙiri-ƙiri take nuna muguntarta ga Khalil. Sannan kuma Umma kishi ne ke cinta, don haka take nuna Nihad tana son ta ne kuma zuciyarta baƙiƙirin ne da ita. To muna godiya Malama Maimun.
Abba Effects, sunana Mama Ahmad. Aiwa, kuma ana haɗin makirci Abba Effects, ai a binciki Umma. Gaskiya Umma ta fi Anty Hassana makirci. Gaskiya Umma ta fi Anty Hassana makirci. Saboda ita kaga ita tana zaune lafiya. A rayuwarta tana zaune lafiya. Amma akan wata manufa tata wacce bata dace ba, ta ɓata rayuwar mana 'yan wata. Kuma alhalin 'ya'yanta da Faruk da me take da suna, sunan ya mun wahala. To kaga sun san abin da mahaifiyarsa take yi, ta fi ƙarfinsu ne. Shi yasa ba sa mata magana. Nehan ko Lehan ɗaya sunanta. Duk sun san abin da mahaifiyarsa take yi, ba sa jin daɗi. Kuma suna nuna mata ita bata gane ba. Gaskiya ta fi Anty Hassana makirci. Gaskiya. Tunda ita Anty Hassana Faruk take mawa da mahaifiyar Faruk akan ɗanta ya samu ya ci gaba. To kaga shi can babanta, baban Nihan Daɗi, Daɗi, to shi kaga ko da take ma ita wannan, to take ma kishi ta wannan makircin, ita ta riga ta bar gidan. Kuma bai nuna ma ita ta son kamar yadda take so ɗin ba. Baya baya yake, gaskiya ta fi su makirci.
To muna godiya sosai da sosai Maman Ahmad.
Ni ga nawa ra'ayi, wai da Umma da Anty Hassana wanne ne ya fi mugunta? Ni gaskiya a ganina Umma ta fi Anty Hassana mugunta. Me yasa na ce haka? Ina da dalili. Umma ta, wannan Anty Hassana ta fito ta nuna wa mami da gaske ba ta son ta, ba ta son 'ya'yanta. So kun ga in akwai sakaci, to zai iya kasancewa sakacin mami ne, ita ne ta yi sakaci, tun da dama mutum ya zo ya nuna maka baya son ka. Kana da hanyar da za ka ɗauki mataki ko kuma ka sha maganin zama da mutumin nan, ka riƙe addu'a domin ta zame maka garkuwa. To amma wanda yake maka yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa fa, Umma fa bata taɓa nuna cewa ba ta son Nihad ba, ba taɓa nuna cewa ba ta son Momi ba. Ni ina ganin gaskiya Umma ta fi Anty Hassana mugunta. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya raba mu da irin wannan kishiyoyi.
Amin summa amin. Saƙon ya fito daga Maryam Muhibbat. Muna godiya sosai da sosai. Sai kuma saƙo na kusan ƙarshe da ya fito daga Hajiya A'i, yanzu zan karanto shi. Inda take cewa Assalamu alaikum, muna lafiya. To.
To fa an zo wajen ana a filin daga. Gaskiya baban Khalil ya burge ni da ya saurari Khalil da Nihad. Sai ya dawo da abin filin daga. To su maman Nihal sai a yi shirin kwanciya a asibiti. Wallahi muna jin daɗin wannan shiri da marubuciyar za ta ƙara mana ci gaba ta wajen da marubuciyar za ta ƙara mana ci gaba ta wajen rayuwar yaran da za mu yi. Muna murna sosai Abba. Allah ya ƙara girma ya faranta muku yadda kuke faranta mana. Salam. To muna godiya sosai Hajiya Ai. Allah Ubangiji ya ba da lafiyar sauraron wannan littafi na Nihad. Kuma duka-duka da wannan saƙon naki za mu ƙarƙare wannan shiri na ra'ayoyin masu sauraro. Sai ku kasance da mu yau da daddare insha Allah, inda za mu sake ɗauko muku wata muhawara a kan wannan littafi na Nihad, wanda fasihiyar marubuciya Khalisat Haidar ta rubuta. Ni kuma Abba Effects nake karanta muku shi a wannan channel namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku kasance da mu da daddare da izinin Allah. Ni ne naku a koda yaushe nake ce muku bisalam, mu kwana.